Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Hakika tana ƙasa tana dabo yayin da mutane suke ta tunane-tunane a dangane da menene zai faru duba da yanayin yadda siyasar Kano ta gwajibe kuma ta hargitse. Wanda bayan cin mulki sai ake hango wani abu da yake faruwa da manyan jaruman masana'antar Kannywood, wanda hakan ake ta tunanin cewa zai kai ruwa rana. Sai wannan tunani ya tabbata kamar yadda mutane suke tunanin nasu a dangane da jaruman masana'antar Kannywood ɗin da kuma mawaƙan jam'iyyar NNPP. Musamman ma kuwa babban mawaƙi Tijjani Gandu, wanda aka daɗe ana gwagwarmaya da shi tun kafin cin mulki. Har ta kai ta kawo ga yanzu an ci mulkin, yake tunanin cewa wannan gwamnati za ta tafi tare da shi tiryan tiryan, wanda yake ganin cewa ya bauta wa jam'iyyar ta NNPP. Sai kuma ake nema a sanja mai tunaninsa duba da yanayin yadda jarumai suke ta shigowa cikin tafiyar. Lalle akwai sabuwar rigima. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda mata ba sa so a yi masu kishiya a gidajen mijinsu, musamman idan suna zaune da mazajen nasu lafiya. Haka ma kowace rayuwa take kasancewa idan dai har kana rayuwarka yau da kullum kai kaɗai, musamman mako a ce kana ba da gudunmuwa. A ce kuma za a ƙaro ma kishiya, hakika za a ga cewa ana nuna ma kamar ka gaza ne. Haka zalika za a cire ma wani ƙarfin gwiwa da kuma wani ƙarfi da kake a tare da shi. Kamar haka ne Tijjani Gandu yake ɗauka ta sanadiyar dawowar 'yan masana'antar Kannywood ɗin cikin wannan tafiya ta jam'iyyar NNPP, duba da cewa zai iya bugun ƙirji ya ce shi kaɗai ne wanda ya zauna da NNPP zaman amana, wanda ya riƙe Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, haka zalika ya riƙe Abba Kabir Yusuf tun da komai da daɗi ba daɗi fa ake ta faɗi tashi tare da shi, wanda bai taɓa nuna gazawarsa ko kuma sarewarsa ba a gane da tafiyar siyasar jam'iyyar ta NNPP. Sai kuma a wannan lokaci sai muka hango mawaƙa ɗaya bayan ɗaya suna dawowa cikin jam'iyyar ta NNPP bayan da ka cin zaɓe ya zuwa wannan lokaci, wanda hakan ya yi matuƙar sawa Tijjani Gandu ƙasa a gwiwa duba da yanayin yadda yake ganin cewa bai kamata a ce an mai kishiya ɗin ba a cikin wannan tafiya ta siyasa. Kamar yadda ya san cewa ya kasance yana ba da gudunmuwa 100%, shi ma ya kamata a ce an ba shi gudunmuwa wajen ganin cewa ba a cutar da shi ba. Amma kuma wannan lamari, yanayin yadda ake karɓar jaruman bai kamata a ce an karɓe su ba, wanda har hakan ya kai ya kawo ga yanzu haka kalaman Tijjani Gandu da yake furtawa mutane da dama suna fassarawa da cewa hakika waɗannan kalaman da Tijjani Gandu yake fassarawa abu ne wanda ya mai zafi kuma yake nuna bai mai daɗi ba, don haka yake fassara su, wanda kuma ake mayan mai da martani da irin maganganun da suka fito daga bakin mutane, musamman jaruman masana'antar Kannywood ɗin, kai kace kaɗan suke jira da mawaƙin Tijjani Gandu. Lalle akwai sabuwar rigima a dangane da wannan sabuwar siyasa da aka kafa a ta jihar Kano ɗin tsakanin Tijjani Gandu da kuma sauran mawaƙa da kuma 'yan fim ɗin na masana'antar Kannywood ɗin, wanda dama kuma suna considering a kwanakin baya lokacin da yake wata waƙa ya yi waƙa da cewa babu wani ɗan fim da zai ƙara nuna mana yatsa ko kuma ɗaga mana hannu akan cewa ga abin da za mu yi a dangane da Abba Kabir Yusuf. Sai kuma wannan cika bakin nashi ya ƙare da dawowar 'yan fim ɗin cikin tafiyar tasu ta ƙarƙashin jam'iyyar tasu mai alamar kayan daɗi, wato NNPP. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar sawa Tijjani Gandun ƙasa a gwiwa da kuma mabiyan Tijjani Gandun, wanda yanzu haka ake ganin cewa rigima za ta iya barkewa a koda yaushe a cikin wannan jam'iyya mai kayan daɗi, wato NNPP, wanda mutane da dama suke iya cewa Tijjani Gandun zai iya cewa zai bar jam'iyyar duk da dai an riga da an samu nasara, amma zai iya barinta saboda yanayin yadda kishiyoyinsa suka shigo cikin jam'iyyar. To ku ci gaba da biyo mu da comment haɗe da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Shin maye makomar Tijjani Gandu? Tijjani Gandu zai canza shekan ne ko kuma zai ci gaba da tafiya da su Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a cikin wannan tafiya ta Kwankwasawa?